Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, lokacin da aka tambaye shi game da falalar wato ainihin azumin yawmu Ashura, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina da zato mai ƙarfi cewar zai kankarewa mutum shekarar da ta gabata. Wannan falala ce babba, kuma alama ce ta ƙaunar Allah da bayansa. Ya shar'anta mana daga lokaci zuwa lokaci ayyukan da za su kankare maka kurakuranka, gobe kiyama ka same shi lami lafiya, babu nan. Ai kwanan nan muka fita daga khairu ayyamin duniya, ranakun 10, al'ashirul awwal min dhulhijja. Ranan nan, kwanan nan muka fita daga yawmu Arafa, ranar da azumin rana ɗaya kawai zai kankare maka shekaru 2 da wanda ta gabata da kuma mai zuwa. Ranar nan muka bar yawmun nahar alladhi huwa a'zamu ayyamid dunya wa yawm al-qarr. Ba mu jima da fita ba, Allah madaukin sarki ya sake shar'anta mana wani lokacin mai falala, mai daraja, wanda bai kamata a ce ko da musulmi ya yi sake shi. Hadithin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam cikin Sunan Tirmidhi yana cewa duk mutumin da ya azumci wannan rana, za a kankare masa zunubi ne shekara ɗaya da ta gabata.